Wani mataki da ka iya sauya daidaiton ƙarfi a yammacin Afirka, Najeriya ta zantar da sayan jiragen yaƙi mafi girma a tarihi. Gwamnatin Najeriya ta amince da sayan jiragen yaƙi na M346FA fighter jets da ƙasar Italiya a wata yarjejeniya mai darajar euro biliyan 1 da miliyan 200, wanda ya kasance sayan kayan aikin soji mafi girma da wata ƙasa ta taɓa yi a kan faɗin yammacin Afirka. Yarjejeniyar ta samu sanya hannun babban kamfanin tsaro na ƙasar Italiya Leonardo, wanda ya wuce sayan jiragen yaƙin kaɗai, ya haɗa da kulawa da su, wato maintenance, horaswa da kuma bayar da tallafi da agaji na dogon lokaci. Najeriya dai na fuskantar matsalolin tsaro ta ɓangare daban-daban. Ƙungiyoyin 'yan ta'adda masu iƙirarin jihadi a arewa maso gabashi, har-haren ƙungiyoyin 'yan bindiga masu muni a arewa maso yammaci, da kuma rikicin makiyaya da manoma da na ƙabilanci a tsakiyar ƙasar. Waɗannan rikice-rikice dai sun matuƙar zuƙe albarkatu tare da kawo cikas ga tattalin arzikin Najeriya. Jami'an gwamnatin ƙasar sun imanin cewa jiragen yaƙin na M346FA za su matuƙar bunƙasa harkokin tsaro, sintiri da sanya ido, da kuma mai da martani mai ƙarfi a kan lokaci. Kuma wannan na zuwa ne a daidai lokacin da ita Najeriya ke nuna kwanjinta a yammacin Afirka. Kwanan nan sojin Najeriya suka shiga Jamhuriyar Benin bayan kawar da wani yunkurin juyin mulki, inda suka taimaka wajen dawo da doka da oda a faɗin ƙasar. Da haka sayan waɗannan sabbin jiragen yaƙi da Najeriya ta yi saƙo ne na kai tsaye. A shirye take ta nuna kwanjinta a kan faɗin yammacin Afirka. Tambayar ta rage ita ce, shin wannan na nufin sabon zamani ga hukumar sojin Najeriya kenan? Mu haɗu da ku a comment section domin jin naku ra'ayoyin.